Bin social media sai kai ta gani kasusuwanmu na Hausa, ana zuwa a yi sallan gawa, a zo a yi sallah kaza, a yi kaza, ana wasa da addinin Allah. Wannan wasan da addinin Allah, wallahi Allah ba zai ƙyale masu yinsa ba. Kuma duk abin da ka shuka shi zaka girba. Ba daidai ba ne jama'a mu zinki wasa da sha'airullah. Ko a zo a ce ga makarantar allo, ga malamin allo ya kinkimo rawani, ga yara sun tafi bara, sun dawo yana kama hannunsu yana sunsuna. Wannan duk walakanci ne da Alkur'ani wallahi. Kuma Allah ba zai ƙyale wannan abin ba. Ya kamata in barkwanci za ka yi ko wasa za ka yi, kai abinka can, amma ka bar sa addini a ciki. Sawanka ga addini, ka kula, ka kwantar da hankalinka a ƙarshen rayuwanka. Malamanmu suka ce sai Allah ya saukar maka da ciwon da bai da magani, wallahi baka mutuwa sai ka yi ta yanko kashinka kana ci. Kuma wannan somin taɓi ne kafin mutum ya cika ya isko ashaddul azabi, mafi tsananin azaba. Da haka kar mu ga muna yin abu ana mana dariya. Wannan dariya aikin banza ne. Ko a ce an yi kasa za a samu kuɗi, wannan kuɗi ba zai sa ka yi arziki ba, rasa su ba zai sa ka talauta ba. To ashe kenan me ya kamata mu yi? Wallahi mu yi taka tsantsan, mu yi taka tsantsan. Abinda duk za mu yi, to mu kalli Allah a ciki, mu kalli aqibatul amri, mu kalli aqibatul amri, ƙarshen al'amari. Shin ƙarshe mai natijar za ta bayar? Ƙwarai shi ne za a dinki dibawa. Yanzu nan da idonmu mun gani al'ummarmu da suka yi tashi. Muna yara mun san makiɗan da ke tashi a ƙasarmu nan, mun san makiɗan da ke tashi. Akwai makiɗan da ba mu ma isko su ba, kaga irin su ɗan ana ce ba mu iya ba da labarin su, kila sai ta kasusuwa ƙwarai da gaske. Amma daga baya bayan nan akwai wanda muka isko irin su Shata, irin su Sani Sabulu, irin su Ɗan Maraya Jos da sauransu. Yau an wayi gari kaf in ka ɗauko ka diba su, to suna ina? Sun tafi. Ka san masu kiɗan mu na yanzu ba su ja da waɗancan ba. Haka malaman da muka isko suna tashi a kowane babi, ɓangaren tafsiri, ɓangaren fikihu, ɓangaren hadisi, ɓangaren lugha, ɓangaren hisabi, ɓangaren kaza, duk waɗannan malaman suna ina? Sai ka juyo yanzu sai ka kalli gidajensu yanzu, me wani hali ne ake ciki? Kallon bayan su zai baka labarin gaba, bayan in ka kalla zai baka labarin gaba. Wallahi jama'a, ina ba mu shawara, duk abin da za mu kiyaye shi a irin lahi, mu kiyaye izgili da al'amarin Allah. Wallahi ba zai ba mu ɗa mai ido ba. Duk dariyan da za a maka da duk da za ka samu mabiya, wallahi a ƙarshe nadama za ka yi, kuma nadaman da ba ta da amfani. Don haka mu yi taka tsantsan da taɓa lamarin da ya shafi addini. Wannan al'amari ne mai haɗarin gaske. Wai kuma masu wannan wasan Hausa fim, babban abin da suke burga da shi da maganganun da suke, wai saƙo suke isarwa na gyara tarbiyyar mutane, kuma su ma sun san ƙarya suke. Yahudawa ne suka haɗa kai da su don a cuci addinin Musulunci, a ruguza tarbiyyarmu na Musulunci, a ruguza al'adunmu wanda Musulunci bai hana ba, a kawo mana al'adun Indiya. Yanzu auren da ake aika ga an ɗebo al'adun Indiyawa, ba irin auren da da ake ba ne. Da auren da ake akwai sauƙi ciki, da mu'amalolin da muke komi akwai sauƙi. Amma a yau an waye gari duk an canza mana wannan tunani. To wallahi jama'a akwai matsala. Wannan na farko kenan. Abu na biyu, ina kira ga al'ummarmu, kada rayuwar duniya ta shagaltar da kai baka iya addini ba. Wallahi akwai matsala. A yanzu jama'a, tafiya fa ta kai ga wallahi mutanenmu da yawa ba su iya iƙama ba a sallah, iƙama ba su iya alwala ba. Bincike ya nuna akwai musulminmu da yawa waɗanda suke ganin su wayayyu ne, suna da gidaje a kwatas-kwatas na cikin gari. Wallahi su da sallan jam'i sai ran Juma'a. Ba ka taɓa shaidunsu a sahun sallah, kuma da sunan su musulmai ne. To kaga wannan, in muna kallo jama'a, wannan bala'i ina za mu da shi? Sallaman sallah ba mu iya ba, tsarki ba mu iya ba, alwala ba mu iya ba, wankan janaba ba iya ba, karatun Fatiha ba mu iya ba, tahiya ba mu iya ba, ba mu san qabliya ba, ba mu san ba'adiya ba, ba mu san abin da yake bata sallah ba da abin da yake gyara sallah. Kana ganin wani hujja zaka ba Allah? Ce Allah aini wallahi da yake ni dan boko ne, dan boko da shi ya kawo ka duniya. Wallahi Ubangiji, da yake ni dan siyasa ne, siyasa ita ka zo yi. Wallahi Ubangiji, da yake ni dan kasuwa ne, mun tashi harkan gidan, wallahi harkan business, Allah abin ya ishe mu, bani Ingila, ai bani Dubai, bani China, bani kaza, bani kaza.
Kana iya gaya ma Allah wannan? Wallahi ka san ba za ka gaya ma Allah ba. Me ya kawo ka duniya gaba ɗaya ka cokan? Shine ka zo ne ka bauta ma Allah ka koma. To ta yaya aka yi baka iya bautan ba? Ta yaya aka yi baka iya bautan ba? Wallahi jama'a, mu tambayi kawukan mu wannan. Kuma Allah madaukakin sarki ba zai ƙyale wannan wasan da muke ganin shine daidai ba. Mun iya karatun jarida, mun iya waya. Yanzu kaga daga fitowar waya zuwa yanzu yadda aka iya buga ta, amma ba mu iya Qur'ani ba. Ba mu iya komai ba cikin Alqur'ani, ba mu iya komai ba cikin fiqhu da lugha da hadisi da sauransu. Kaga yadda muke haddace sunayen ƴan ƙwallo da sunayen gwamnoni da sunayen ƴan majalisu da sunayen kaza, amma ba mu san sunayen annabawa ba, ba mu san sunayen manzanni ba, ba mu san sunayen sahabbai ba, ba mu san sunayen tabi'ai ba. Kai nan su Dan Fodiyo, da za a tsare mutum a ce ka gaya mana daga Shehu Dan Fodiyo zuwa almajiransa mutum 10, za a baka kyautar mota, sunayen su ɗaya bayan ɗaya, billahi azimi wanda motar nan za ta wuce su sun fi yawa. Jama'a, ƙarya ne ko gaskiya ne? Ba fa can nesa ban kai ku ga sahabbai ba ko tabi'ai, sai Imamu Maliku. A ce gaya mana almajiran Imamu Maliku kwara 15, za a baka jip irin wanda shugaban ƙasa yake hawa. Almajirai da suka zauna gaban Imam Maliku suka yi karatu kwara 15 kaɗai. Saboda Allah, kana ga mutum nawa ne jip ɗin nan za ta wuce? Amma abin bakin ciki, akwai wanda za ka tare shi ka ce, "To Allah, gaya mun tim ɗin Arsenal mutum nawa ne suke buga mata ƙwallo?" Wallahi kai tsaye ɗan ƙaramin yaro suka je ya kawo maka. Manchester mutum nawa ne zai gaya maka. Shirin Hausa fim, duk wanda suka yi wannan kasa ɗin, har mutanen koyo da ba a hasko su a ciki, duk ya san su, duk ya san su gaba ɗaya. To yanzu irin wannan, wallahi jama'a, abin kunya ne. Wallahi abin da ya kamata mu yi bakin ciki ne da nadama. To yanzu nan gida, mu dawo gida, uwayenmu kenan, kakanninmu kenan, magabatanmu kenan, malamanmu kenan, hujjojinmu kenan, jagororinmu kenan a wurin Allah. Shehu bin Fodiyo da almajiransa da magabatan da suka biyo bayan su, manyan malamanmu da aka yi, rayayyu da matattu. Da za a zo yanzu a ce ka gaya mana Shehu Dan Fodiyo da shi da almajiransa kaɗai, muna so a ba mu mutum 15 sunayensu waɗanda suka zama fitattu ne, ko kana gabai da almajirai fitattu? Yana da su. To suwaye? Kaga babu wani. Yanzu da Allah jama'a ya nuna mana ilimin da muke samu, ci gaba muke ko ƙasa muke? Ci gaba muke samu, amma irin na mai gina rijiya. Ci gaba ne irin na mai gina rijiya, wani da gaske. Wallahi wajibi ne jama'a mu dawo mu yi wa kanmu faɗa, mu ci gaba da karatu da neman tarihin magabatanmu, da shine abin alfaharinmu, shine abin alfaharinmu. Amma yanzu abin kunya, a ce yanzu kana iya gaya mana adadin kwamishinonin jihar Zamfara da kowane kwamishina aikin da yake, da adadin ciyamoman jihar Zamfara, da adadin kamsilola, da adadin famanan sakatare, da adadin kaza. Akwai wanda ya famanan sakatare ai da a zamanin wani kaza ne, amma yanzu kaza ne. Muna da su daraktoci, muna da kaza, muna da kaza kaza, muna da kaza kaza. Wani iya da ta baka labari sai kai ta mamaki. Akwai wanda aka sa shi gaba, ko dan ina ne shi kuma, adadin sunayen local government din Najeriya sama da 700 ba, amma duk yana iya kawo su da ka. Amma da za ka tsare shi kawo maka shafi guda na Ahalari, ba zai iya ba. Haka wannan an ji kunya, wallahi an ji kunya. Sama na kun shiru, ko ba ku jin daɗin magana ne in barta? Eh, to maza san ko ba haka ba ne magana. To ga kwamarin nan kusa da kai, shi kwamarin magana na haka take. Kaga irin waɗannan al'amura ya kamata jama'a mu dubi Allah, Allah mu dubi Allah jama'a. Maganan nan tana da takeici ƙwarai da gaske, yadda muka fifita duniya akan lahira kuma babu duniya, yadda muka zaɓi waɗannan manyan mutanen da muke ta bibiyar su, amma ba ruwansu da mu, ba ruwansu da mu. Ana iya, kana iya akan mutum kai ta wahala, baka wancan ƙauye, baka wancan ƙauye, baka wancan ƙauye, an gama an ci zaɓe, daga waya ka kira shi, wallahi in kira 100 kamar ba zai amsa ba. A ƙarshe ma sai ya soke kai saka, ko ka kira baka samu, sai dai ka ga namba biyu. Me yasa? Saboda baka gane ba, ba a gane ba. Waɗannan al'amuran a yau kam wallahi lokaci yayi mu fara yi wa kanmu faɗa. Su wane da su aka kafa gwamnati kaza, amma a gabanmu aka yi gwamnatin na aka ƙare, komi ba a yi da su. Su wane gabanmu su ne 'yan jagaba, su suka sha wahala a gwamnatin wane, yau an ƙare ba a yi komi da su ba. To kai mahaukacin ina ne kai kuma ka zo ka ci gaba da bi? Shaidan ne yake ingiza mu. A'a, to ai malam ka ai haka ake yi.
Ai yanzu in ba a tafi kamfen da kai ba, ba abin da za a yi da kai. Yawwa malam, gwamma ka ba da gudunmawanka. To me ya kamata in yi? A abin da ya kamata yanzu shi mai girma gwamna a buga turamin zani, a sa hotonsa ciki, a yi mai kaza, a yi mai kaza. Amma fa mahaifiyanka tana can, ₦500 sha'awa take bata. Amma ka yi ma wani ɗan takara, watakila hasashen ake ci, alal aƙalla ka mai hidiman miliyan 15. Amma ga babanka baka taɓa ɗaukan kyauta mina-mina na 10,000 ka bashi ba. Saboda Allah jama'a, kuna ga me zai hana Allah ya jefa mu, ya bar mu cikin wahala, ya bar mu cikin fagauniya, ya bar mu cikin ɗaimuwa? Wannan shine abin da yake faruwa a kanmu. Kuma ya kamata malam Allah idan ya haƙuri, masu sa cajin nan a bari in ana karatu, ba musu ana sa caji. In an fara karatu a haƙura da sawa sai an tashi, saboda ana ɗauki hankalin mutane kuma ana bubbuge wasu wayoyi. Na'am. To wannan abin ya kamata mu tambayi kawukanmu jama'a. Idan muka tambayi kawukanmu, to sai mu ba da amsa. Shin me ya kai mu ga wannan yanayin? Wallahi jama'a, mun bar kyau ne to ranar haihuwa. Daga ƙasa ya kamata mu dawo mu gyara, mu girmama iyayenmu, mu girmama malamanmu, mu girmama addininmu, mu girmama aƙidunmu, mu girmama al'adunmu wanda ba su ci karo da shari'ar musulunci ba. Sai mu zauna lafiya, sai mu rayu lafiya, sai mu cika da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ran da muka bar wannan, sai Allah ya bar mu gaba ɗaya. Da haka jama'a, mu yi ƙoƙari mu dawo cikin hayyacin mu. Allah ka mana wannan arziki. Malam ya ce sallah la yahillu li ghairi al-mutawaddi salatu. Sallah ba ta halatta ga wanda bai da alwala. Ita alwalan nan mun yi ta, mun faɗe ta, kuma mun ce mafi kyawun alwala a musulunci ita ce wace alwala? Alwalan da aka rawaito daga Sayyidina Usman ibn Affan, Allah ya ƙara yadda da shi. Ina ga a makon da ya wuce mun yi wannan, kuma mun yi alwalan nan, mun nuna yadda ake yi, wanki uku uku, shafan kai, shafan kunnuwa, duka dai gwargwaron hali mun karantar da ita a nan. To yana da kyau mu zinki tunatar da kanmu abin da muka karanta. Muka ce mafi kyawun shafan huffi shine wanda aka karɓo daga Sayyidina Ali, shi kuma ya karɓo daga Bilal, shi kuma daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yanzu nan sai malam ya ce bai halatta ga wanda bai da sallah yayi alwala. Ai, ga wanda bai da alwala yayi sallah. Sai kana cikin sallah kawai sai alwalanka ta kare. To ya za ka yi? Anan kana da zaɓi. Abinda malamai na musulunci suka ce, wanda alwala ta kare kuma yana ƙurya cikin masallaci, ba yadda za a yi wajen fita za. Min ash-shaytanir rajim.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Juma'a, 7 ga watan Rabiu Awwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Insha Allah a wannan sati za mu tashi, muna nan cikin Suratul Nur. A yau za mu tashi aya ta 3 zuwa inda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara mana kaiwa. Ga kuma munasaba tana maimaita kanta duk lokaci irin wannan, kuma ba wannan lokacin ɗaya ba, dukkan lokuta na munasaba mukan yi ƙoƙarin tunatar da kawukanmu kan abin da wannan lokaci da yanayi yake ciki da kuma karantar wanda shi lokacin yake mana. Ya Allah, muna roƙonka ka sada mu da alkhairan da suke cikin wannan lokaci. Ya Allah, ka kare mu daga fitinoni da musibu da suke cikin wannan lokaci, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na'am, Allah subhanahu wataala ya ci gaba ya ce wa ankihul ayyama minkum. To bismillah. Walladhina, na'am, walladhina yarmuna al-muhsanati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحيم. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين.
Barakallahu fi.
Allahu akbar.
Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba ya ce wallazina yarmuna almuhsanati, haƙiƙa waɗannan da suke jifan katangaitaccen mataye, al'afifati bizina, kuma matayen da suka kama kansu daga zina, sun malam ya'tu bi arba'ati shuhada, sa'annan ba su zo da shaidu guda huɗu ba, fajaliduhum, to a yi musu bulala 80 jaldatan, bulala 80 80, wala taqbalu lahum shahadatan, kada ku sake karɓan shaidan su abadan, har abada. Ulaika humul fasiqun, waɗannan su ake cewa fasikai. A wannan suratul Nur ta zo mana da darussa masu yawa, darussa masu ban tsoro. Waɗannan ayoyi, kamar yadda waton Imamul Bukhari ya fitar da hadisi na asbabun nuzul nasu daga Ikirma. Ikirma shine Maula bin Abbas. Shi kuma a Ikirma ya karɓo daga Hilal ibn Umayya lokacin da aka yi ƙazafi ga matan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan shine fi girman ne. Wa aka makazafi? Matan Annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya abin yawa kana? Wato an tafi wurin yaƙi, Annabi bai cika tafiya da mata ba a irin wannan marhala. Wannan karo sai aka tafi da Nana Aisha. In Annabi zai tafiya da matansa, ƙuri'a yake, wanda duk ta canka ita za ta tafi. To sai aka tafi da Nana Aisha. An je yaƙi, su mata akwai wani abu da Laraba suke ce ma haudaji. Haudaj wani abu ne kaman gadon kara wanda ake aza mata saman raƙuma akai suna tafiya da su. To Annabi yana da tsari a cikin lamuransa. Lokacin da aka tafi yaƙi, aka yi sansani akan hanya wajen dawowa, shikenan sai aka ɗaga. Akwai wani da ke ce Abdullahi ibn Mu'attal, shi kuma an bashi shine ƙarshen tafiya. In an yi tafiya daga baya sai yana biyu, wanda ya mance wani abu sai ya wuce da shi. Ah, ya biyo daga baya akan hanya, kawai sai ya tadda Nana Aisha tana ta bacci a cikin sansanin su na an mance da ita, an mance da ita. Sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga wannan bai sake ƙara wata kalma ba. Sai Nana Aisha ta yi firgi, sai ta firgita, sai ta tashi. Shi kuma yana da raƙumi, sai ya sauka akan raƙuminsa, sai ya durkusar da raƙumin, yana nufin ita na Aisha ta hau. Sai ta hau raƙumin, sai aka kama tafiya don a cimma ayarin da suke gaba. Aka kama tafiya har aka cimma ayari. Ana cin musu, tafiya ce mai tsawo. Sai ɗan Uba ya ce "Mhm, mhm." Suna can suna abin da suka saba. Menene ci ga abin da suka yi? To ha magana malam sai ta yi ifisha har ta kunnen Annabi. Ai Aisha ta yi zina tare da wannan mutum da ya zo da ita.
Ita ma bata san halin da ake ciki ba har aka dawo Madina. Magana sai ta tawa zuwa cikin gari cewa ta yi zina da wannan. Abin mamaki, har da cikin yaran Sayyidina Abubakar wanda yake ɗauke da lalurorinsu, su mata suka ci gaba da watsa magana. Malam, gari ya ɗau zafi, kuma Allah bai saukar da wahayi ba, balle a gano shi ta yi zina ko ba ta yi. Wannan jarabawa ce babba. Al'amura suka kai suka kawo, suka kai suka kawo. Annabi sallallahu alaihi yana saurarin wahayi daga Allah. Nana Aisha ba ci ba sha, tun tana gidan Annabi ta koma gidansu, kowa ya kaurace mata, ta shiga damuwa da tashin hankali. Wannan tashin hankali ba kankani ba ne, irin matan Annabi a jefe ta da irin wannan. To da Ubangiji subhanahu wataala ya tashi tsarkake ta, sai da ya kawo aya 10 a cikin Suratul Nur. Allah yake gaya mana, sai ce wanda suka jefe ta da zinan nan, to a kama su a musu bulala 80 80, domin ƙarya suke mata. Kaga Allah ne da kansa ya wanke ta. Sai ta sunkuya ta yi ma Allah sujada, tana godiya ga Ubangiji subhanahu wataala. Aka ce ki gode ma Annabi, ta ce to godiya me zan masa? Ai Allah shi ya tsarkake ni. To kaga wannan ana buƙatar mu lokacin da muka shiga cikin matsala, to mu mika ma Allah al'amari. Kuma Allah yakan jarraba bayansa, musamman manyan mutane, dan Allah ya ƙara musu ɗaukaka da kuma lada. Allah yakan jarraba bayansa dan ya ga yaya gwargwadon haƙurinsu yake da imaninsu. Matan Annabi, jama'a, aka harbe ta da irin wannan ƙazafi na zina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi dole hankali ya tashi. Wannan musiba ta girmama a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma jama'a, wannan musiba fa har waɗannan ayoyin akwai wanda har yanzu ba su yarda da wannan magana. Sun suna nan akan cewa lallai ta yi wannan aiki, kuma musulmi ne. To kaga wannan su kuma jarrabawa ce. An ce ba a barin bawa ba jarrabawa, sai a jarrabi kwakwalwar mutum. Amma duk abin da aka ce ayoyi sun sauka ko hadisi ya zo, ai ya isa a ce an tsarkake mutum. To kuma duk abin da mutum ya yi, ai alkiyamatu majma'una, alkiyama za ta haɗa mu, kuma Allah zai yi hisabi, kowa ya san matsayin shi. Allah kai muke roƙo, kai mana mafita. Allah ta'ala sai ya saukar da wannan aya, ya ce wallazina yarmuna almuhsanat, masu jifan katangaitaccen mata. Ya katangaitacce ana nufin matan da ba su zina, ba su liwaɗi, ba su maɗigo, ba su ƙarya, ba su komi, su dai zaman aure suke kuma da neman yardan Allah. Sun malam ya atu bi arba'ati shuhada, kuma kace sun yi zina ko ta yi zina, amma baka kawo shaidu huɗu ba. Kaga wannan ma musiba ce. Kai da kace ga abin da ta tsaya yi, to ka kama ta tana yi, ko matanka kada ka sake ka kama ta da ƙazafi na zina, in dai ba ka kama ta da idonka ba. Ci ai mutane ne suka gaya maka. To in dai kace zaka biya ma maganar mutane fa, zaka fada cikin musiba, wallahi zaka fada cikin musiba. Don haka wasu maganganu mu zinki ɗaukan matakaiya da gaugawa haɗari ne ƙwarai da gaske. Shi yasa hadisi yake cewa zannu bil mu'minina khaira, ku zinki zaton alkhairi ga mu'mini. Lokacin da muka muna na zato ga ƴan uwanmu musulmi, to a ƙarshe fa jama'a, nadaman da za mu yi, nadaman kuma ba ta da amfani, wallahi azim, nadama ba ta da amfani. Don haka irin Nana Aisha a ce ta samu kanta cikin irin wannan ibtila'i, Allah yakan yi haka saboda mu yan baya. Duk abin da ka gani, to sai ka tuna kuma a gaban ka fa an yi abin da ya fi haka. Don me? Don fatan kai ma wannan abu ya zama maka darasi. Ita jarrabawa bata gushe ba a kowane zamani, a kowane lokaci akan same ta kala-kala. Sai dai a ƙarshe Allah subhanahu wata'ala yakan bayyana da gaskiyansa ta inda ake tsammani ko ta inda ba a tsammani. Abinda suke cewa gajan haƙuri, shi yasa aka tambayi me aka shuka. Amma in aka yi haƙuri ba da kwana 3 zuwa sati 1, wallahi sai ya fito. Ko me aka shuka bai wuce sati sai ya tsiro, ka kuma gane me za a yi. To amma gajan haƙuri ne a ce sai an yi ta tambaya. Don haka a lokacin da kaga al'umma ko wani baƙo ya zo cikin gari ko cikin anguwa, ana ta bibiya wai me halinsa. A in dai zaune yake a wurin, ku yi haƙuri, ai yau da gobe za a san halinsa. In mutumin ƙwarai ne, wallahi yau da gobe ita za ta bayyana shi. In ko mutumin banza ne, wallahi bari al'ayyamu za su yi hukunci a kansa. An fahimta? Su ayyamu hukunci suke yi matuƙar gaske, suna hukunci, kuma hukuncin nan da suke yi dole ka yarda da shi, ka yarda da hukuncin nan. Ka sani baka sani ba, ka yarda baka yarda ba, wallahi yau da gobe sai ta tabbatar da haka. Allah madaukin sarki, kai muke roƙo, kai mana makaraja na alkhairi. Sai Allah ya ce illal ladina tabu, Haƙiƙa waɗannan, ko kuma banda waɗanda suka tuba, min ba'adi zalika, bayan wancan abu da suka yi, wa asalahu, suka gyara, amaluhum, aikin su, to fa inna Allaha ghafurur rahim. Haƙiƙa Allah mai gafara ne ga masu wannan ƙazafi, rahimun bihim, ko mai jin kai ne da su, bi alhahimi tauba, da suka naci a wajen tuba. Fa biha yantahi fisquhum, wannan shine isa matukan fasikancin su, wa taqabala shahadatuhum, da kuma karɓan shaidan su. Wa qila la tuqbalu ruju'an bil istisna'i ila al jumlati al akhir. Aka ce ba za a, wato in ba su gaggauta juyowa ba kenan, to tuban su kenan tana da matsala. Wato su ƙarshen zunubi shine mu lokacin da bawa ya fahimci yayi zunubi, to ya gaggauta tuba. In ya gaggauta tuba, sai Allah ya karɓi tubansa. Idan ko bai gaggauta tuba ba, to a ƙarshe bai san me zai biyo mai baya ba. Lokacin da aka ba da kisa daga cikin kisas na wani bawan Allah daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato a irin waɗannan kisas ba a cika kama suna ba, saboda kama sunan bai da amfani, sai dai a faɗi aiki. Za a gaya maka aiki wanda ya kaza kawai. Wani ne shi aikinsa tona likkafani cikin makabarta, ya ɗauki likkafani ya je siya. Ya ce sai ya habarci wata mata da ta rasu a anguwansu a Madina. Da dare sai ta ɗebe likkafaninta, kuma yarinya ce budurwa. Bayan ya ɗebe likafanin, sai da ya kai bakin ƙofar makabartan kuma sai ya dawo ya yi zina da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine kuma daga baya sai zuciyarsa ta karya, ya rasa inda zai sa kansa, sai ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya gaida Annabi ya ce, Rasulullahi, na zo wajenka, ina son ka roƙa mu Allah ya ce kai wai ma anya dai Allah ko zai iya yafe mun laifin nan? Sai Annabi ya ce, wani irin laifi ne kai? Ya ce, ya Rasulullahi, laifin yana da haɗari, laifi ne mai girma. Sai Annabi ya ce, shirka ne kai da Allah? Ya ce, Rasulullahi, ba shirka ba ne. Ya ce, to ai bai gagari Allah ya yafe ba. Ya ce, kai, da wuya dai Allah ya yafe ba. Annabi ya ce, laifin naka ya kai girman sama? Ya ce, ya Rasulullahi, laifi na ya fi girman sama. Ya kai girman sammai bakwai da ƙasai bakwai? Ya ce ya fi su girma. Ya kai girman alkursi na Ubangiji? Ya ce ya fi girman alkursi. Ya kai girman al'arshi? Ya ce zunubi na ya fi girman al'arshi. Annabi ce, wa me kai ne? Ce, ya Rasulullahi, laifin babban ne. Ce laifin ka ya kai girman Allah? Ya ce bai kai girman Allah ba. Ce to, Annabi ya ci gaba da tambayarsa. A ƙarshe sai fito ya gaya ma Annabi, ya ce, Rasulullah, ka ji ga abin da ne. Annabi ya shiru, sai ya ce, to ka fita maza maza, makiyin Allah, kar bala'in ka ni ma ya shafe. To a nan fa sai ya ƙara shiga cikin wata musiba, ya ƙara shiga cikin damuwa, ya yi kuka, ya yi kuka har hawaye suka ƙare, sai shi sheka kawai yake. Yana zaune cikin Madina har kai ga ya fita wajen garin Madina yana ta kuka. Ya je ƙarƙashin wata itaciya ya kwanta. In ya ɗan yi kuka, ya yi kuka, ya gaji, sai kwanta ya yi bacci. Har ta kai ga bacci ma bai ɗaukan, sai ya tashi yana zagaye wuce, yana tuba, yana kuka. A ƙarshe sai ce, ya Allah, ya Allah, kai nake roƙo, idan ka karɓi tuba na kan wannan mugun aiki da ni, Allah ka saukar da wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a zo a sanar da ni. Allah, in baka amshi tuban da na yi, ya Allah ka amshi rayuwata, duk abin da ya cancanta kai mun, ni ba mun kai, amma Allah na yi nadama wannan abu da ni. Kawai sai mala'ika Jibril ya zo daga Allah, ce, ya Rasulullahi, Allahu ya karɓuka sala, Allah ya ce yana gaishe ka. Sai Annabi ya ce, wa alallahi sala, amince ya tabbata ga Allah. Ce to Ubangiji na ya ce in tambaye ka, wai kai ne ke yin halittan bayi ko shi Allah shi kai? Sai manzo Allah ya ce, Allah ne ya halicce ni, kai ma shi ya halicce ka, kuma shi ya halicci dukkan bayi. To Allah ya ce in tambaye ka, kai ke karɓan tuba ko shi ke karɓan tuba? Sai ya ce Allah shi ke karɓan tuba na da naka da na sauran halittu gaba. Ce to Ubangiji ya ce wannan bawa da ya zo wajen ka, gaggauta nemo shi, ka kira shi, ka gaya masa haliyan yanzu halin da ake ciki, Allah ya karɓi tubansa. Sai aka tafi ana tambaya, aka ce ai ya bar Madina ya koma daji. Aka shiga daji aka lalabo shi, aka zo da shi, haka aka ɗauko shi ruwa ruwa. Ubangiji ya karɓi tuban, ya ce alhamdulillah, yi ma Allah godiya. Ya zauna nan gidan Annabi, bai tafi ba. Dare yayi, ya ci abinci. Asubahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sallan asuba, sai yake karanta Alhaq suratul Takasur.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين.
Barakallahu fi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta alhaqumut takasur. Su kuma Larabawa ne, duk abin da ake karatu suna jin Larabci. Annabi sai ya karanta alhaqumut takasur, ai ashghalakum hubbud dunya, son duniya ya halakar da ku, ba ku gyara ba, ba ku kimtsa ba, ba ku sani ba, hatta zurtumul maqabir, har mutuwa ta sauko a kanku, aka ɗauke ku ruwa ruwa zuwa kabari. Ƙarƙashin fassarar alhakumut takasur akwai hadisin wato Abdurrahman bin Auf da Abu Dharr al-Ghifari da Abu Huraira, Allah ya kare da su. Ran da aka saukar da alhakumut takasur, manzo Allah ya yi dogon bayani a ƙarƙashin ashghalakum hubbud duniya, son duniya ya halaka da ku. Sai annabi ya ce law kana libni adam wadiyani, wadin min zahabin wa wadin min fidda, labtagha bihi matalib. Annabi ya ce dan adam da kake gani, da Allah zai bashi wadata, a bashi kogi na zinari, wannan korama ce kamar girman dam ɗin na wajen gari, da kuma wani korama ta azurfa kamar girman Bakalori. Manzo Allah ya ce in dai dan adam ne sai ya ci ina ma ina ma kuma a haɗa mun da wannan ruwan na birnin Kebbi. Wallahi sai ya faɗa. Sai annabi ya ce ma yamla'u batanu ibni adama illa turab. Babu abin da zai cika cikin ɗan adam ya gamsar da shi, ya ƙosar da shi, ya gundurar da shi sai kabari, sai kabari. Ku diba ku ga wannan musiba da Allah. Wannan sahabi yana zaune a masallacin manzo Allah, sai ji annabi ya ce alhaakumut takasur, sai ya shisheka hatta zurtumul maqabir, ƙara shisheka, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun. Wallahi sai kun sani, wallahi sai kun sani. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, da dai kun san ilimi na haƙiƙa. Sai Allah ce la tarawunnal jahim, wallahi ki an nuna muku wutar jahim da ido. Thumma la tarawunnaha aynal yaqin. Ai faɗin wannan sai aka ji ya ƙara sheka ta uku, fa kharra maitan, sai faɗi ya mutu a wurin. Bayan an gama sallar asuba sai aka yi masa istidadi, aka shirya shi, hantsi na yi, aka yi mai sallar jana'iza, sai makabarta. To kun ga anan ana gaya maka yustatabu li ahadikum ma lam yugargir. Allah yana karɓan tuba ɗayan ku muddin bai kai gargara ba. Tuba tana da amfani ƙwarai da gaske, saboda ba mu san inda wato lokacin yake ba. Za ka kai ƙarshen yinin yau ko ba za ka kai ba? Za ka ga gobe ko ba za ka gani ba? Jama'a, akwai mai tabbacin zai kai awa ɗaya nan? Ba mai tabbaci. Wala tadri nafsun.
ولا تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت.
Barakallahu fi. Allah ya ce wala tadri nafsun ma za taksibu gadan, babu ran da ta san me za ta aikata a gobe. Wala tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, kuma babu wanda ya san a wace ƙasa zai mutu. A garin ku za ka mutu ko a Lagos ko a Port Harcourt, wallahi baka sani ba. An gani? Tunda ko baka sani ba, to wallahi ka ci gaba da tanadi, ka ci gaba da tanadi. Idza qudirat maniyatuhu bi ardin to falaysa yamut min al ardin siwaha. In Allah ya ci gagarin da zaka je ka mutu, baka isa ka canza ba. Yanzu wani yana nan garin Gusau kwance a asibiti, amma inda Allah ya rubuta zai mutu. Kawai yau ana cikin abin da sai gwamna kawai ya bushi iska ya shiga asibiti, ko wani babban mai arziki ya shiga asibiti na garin sai ce kai wannan mutum ya kamata a ɗauke shi daga nan. A ce ai dama neman taimako ake, likitoci sun ba da shawara ina ma da an kai shi wuri kaza. Ana zuwa a yi biza a ɗauke shi, ana zuwa ƙasan kawai sai kada Allah ya karɓe shi, shikenan an tafi. Inda Allah ya nufi za a ɗauke ka, to ba za a canza wuri ba.
Ta rana a fadan Annabi Suleiman an Dauda, Allah ya kare yadda da shi. Ana zazzaune kawai shikenan sai ga mala'ikan mutuwa ya ziyarci Annabi Suleiman. Da ya je ya gaida shi, suka tattauna abin da za su tattauna. Akwai wani cikin ɗaliban Annabi Suleiman ɗan Dawud yana nan yana kallo, sai aka ga hankalinsa a tashe yana kallon malakul mauti. Bayan mala'ikan mutuwa ya tashi ya bar wurin, sai ke tambayan Annabi Suleiman, wannan bako da kai wani irin bako ne haka? Sai ce masa, ai malakul mauti ne, mala'ikan mutuwa ne. Ya ce, kai cok, wallahi da ma ya karɓi rayuwar tawa da ya fi sauƙi. Ya ce ma Annabi Suleiman, wallahi tun da kake baki taɓa jin bakon da ban so a rayuwa ta irin wannan bakon. Wannan bako dai ban dai ji daɗin zuwansa ba. Sai Annabi Suleiman ya ce, to ai sai ka yi haƙuri tun da ya wuce. Aka ga hankalin bawan Allah ya tashi, ya tashi. To a nan akwai darussa da za mu ɗauka. Sai annabi sai ya ce ma Annabi Suleiman a taimake shi a kai shi bakin teku ta yammacin duniya ƙarshe, ya ɗan ga ruwa, watakila ya samu relief bisa ga halin da yake ciki. Kawai sai Annabi Suleiman ya umarci iska, iska da ya ɗaga kawai sai ya wurga shi, sai iska ya dawo. Ai ana aza shi malam, kawai sai mala'ikan mutuwa ya ɗauki ransa cak. Sai ya dace ma Annabi Suleiman, ina mutumin da na gani nan gaban ka? Yace lokaci yayi. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi Annabi Suleiman kansa sai da abin ya tayar mai da hankali. Sai ce mala'ikan mutuwa ya ce, ni fa mamakin da na ci, na zo nan gaban ka kuma na gan shi, kuma na san lokaci yayi. Kaga da mutumin nan ya san haka ne da yayi haƙuri a nan, to mala'ika bai sai ɗauki ran, saboda ga inda aka rubuta za a ɗauka, sai ya je can. In bai je can ba, duk inda yake ci gaba da yawon. To amma lokacin yayi ba dubara, ba dubara. Kaga a nan za mu tsinci darussa da yawa a matsayin mu na ɗan adam. Lokacin da ka ji yaro ko babba mutum ya tsani abu, to kar a sa shi wannan abin. Ko karatu ne ka ji mutum ya tsaya ce wallahi wannan babi ban so ne, wannan subject din ban so ne, za a ɗauki ɓangarorin karatu ce wallahi ban son kaza, to ai ƙoƙari a samu me ya kaso zai amfana da abin da ya kaso. In an takura shi to za a yi 2-0, sai ya kasa samun wancan karatu ma duk ya lalace. Haka ko rashin lafiya ne, in mutum ya ce kai maganin nan ban son sha ne, to kar ka yadda ka matsa sai ya sha shi, akwai matsala. Yanzu ba daɗe wannan ba, akwai wanda yake kira yana tambaya, likita ne, to yanzu ina zan saka na likita babba fa. An kai ya wani dattijo ya kai ɗan ɗani asibiti a nan cikin garin Bauchi, wani gaba ya kai ɗani asibiti. Sai dattijo ya ce masa, to wannan yaron bai son allura, duk maganin da za a bashi dai a san maganin da za a, amma kar ka mai allura, saboda na gama fahimtar yaron na ya mai allura yana shiga da mu. Sai likita ya ce a'a ba matsala, ai allura ba ta sa komi. Ya ce ni na gaya maka kar ka mai allura. Ya ce to shikenan. Ya ce in dai akwai maganin da za a bashi a bashi, dan yana shan kowane irin magani, amma kar a mai allura. Dattijo na fita, likita ya zo ya diba ya diba, kawai sai ɗauko allura sai ya ma yaro. Wallahi yana yin alluran sai yaron ya mutu.
Allahu Akbar.
Yaro ya faɗi ya mutu. Uban nan ya dawo ya isko yaro ya mutu, amma bai san dalili ba. Shine likitan nan da ya shiga damuwa ya rasa inda zai sa kansa. To shine sai a kira waya ana tambaya, to yanzu ya zan ya zaka sai ka biya diya, tunda ai an gaya maka baka ci, to wace riba zaka samu tunda a ce maka kai, tunda ba kai ne Allah ba. Duk abin da zaka yi lafiyar nan Allah shi ka bayar. Tunda an ce bai so ka hakura. To rashin fahimtar wasu al'amura suke jawo mana al'amura kuma. Amma tilastawa akan abin da ba haka yake ba, wallahi kuskure ne. Yanzu kun ga wannan Annabi Sulaiman yana aidaka mai tsawa, ya ce kai awa, amma da ya matsa ya ce Allah a kai wuri kaza, sai Annabi Sulaiman ya ce ba matsala, ga iska ne ya kai shi kadai. Ku ba ku ga tsadan abin, kamar yanzu kawai mutum ya bushe iska ce don Allah gwamna a taimake ni, Saudiya nake so a ɗauki tan jirgi, don Allah ina so in je, akwai wata buƙata da ni. A ga ya matsa kuma tare da shi ke ce to bismillah a kai shi. Kaga ai aiki ne babba, amma kuma haka aka ɗaga mutumin nan aka kai shi, aka je aka ajiye shi. To wasu al'amura sai mun bi su a hankali dan fatan mu samu natijan abin da muke so, dan fatan mu samu abin da muke so. Shi kowane irin lamari Allah ya hukunta shi. Ko mu kiyaye furuci na bakunkuna, domin masana suna cewa albala'u muwakkalun bil mantiq. Musiba Allah yana sako ta a bakunan mutane. In ka ji an cika baki kan abu, to ai hattara, bakin ɗan adam yana da muni, akwai matsaloli da yawa.
Shi yasa sai mun tashi tsaye da addu'a da neman tsari. Allah Ubangiji ya kiyaye mu, Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Na'am, Allah ya ce wallazina yarmuna azwajahum, haka nan masu jifan matan su bi zina da zina, walam yakul lahum shuhada, kun ba su da shaidu alaihi akan zinan nan, illa anfusuhum, sai kawo kansu. Waye shaidan ka tana zina? A'a, tuhuma dai nake. To tuhuma ai wannan ba zai zama tabbas. An gane? Wa qa'a zalika li jama'atin min as-sahaba, wannan kuma ya faru da sahaba annabi da yawa. Fa shahadatu ahadihim arba'u shahadati, to shaidan da ɗayan zai shine shaida huɗu. Nasiba alal masdar billah innahu la min as-sadiqin, cewa wallahi tallahi yana cikin masu gaskiya, ya tuhumi matansa da zina. To a nan ko alkali aka kai ma mace cewa ta yi zina, ma'ana mutum ya zo abin nan ya ce ma alkali ai matansa, kamar li'ani ake cewa li'ani, wallahi ran kai ɗaya wannan cikin ba nawa ba ne. To alkali zai tambaye shi, da kace ciki ba naka ba ne, me dalilinka? Sai ce eh, dalili na kawai ai ni fari ne amma ɗan ɗan baki ne.
Na'am.
Kaga wannan ba hujja ba ne. Shi dan adam yana iya kama da kakansa na 40 ma, ana samun wannan kamanceceniya. Ba dalili ba ne dan ɗanka bai kama da kai ba a ce ba ɗanka ba, ko kaɗan babu wannan. A'a, hujjan da alƙali zai saurara ya yi amfani da ita, ita ce hujja ƙaƙƙarfa. Kamar wata irin hujja? Kawai mutum ya zo isko matansa da ciki ko haihuwa aka yi, ya ce to ranka ɗaya ni matafiyi ne, na kasance yana kwan yana yawan tafiye tafiye, to na tafi na barta tana haila, ina dawowa sai na isko ta da ciki. Kaga wannan kam dole a tabbatar da maganar mutumin nan abin dubawa ce. To amma duk da haka alkali ba zai ke hukunta, dole sai an yi rantsuwa.
Na'am.
Shine Allah madaukakin sarki sai yake cewa sai an yi rantsuwa arba'u shahadatin billah innahu lamina sadiqin. An gane? Wal khamisatu, rantsuwa ta biyar da zai cika, anna la'anatallahi alaihi in kana min al-kadhibin. Allah ka saukar da la'anta da tsinuwa a kaina in ƙarya nake fi zalika a cikin wannan. Kaga a nan an yi isa matuƙa, ba so ake a zanki kirkiro laifi ba, so ake a zanki kore laifi. An gane? A zanki kore shubha, ba so ake a yi ta kan jawo su. Kullum mutum ya zama bai da aiki sai zargi. Kamar yanzu zaka isko akwai wannan abin, akwai wanda sai sa a ɗauko wayan matansa da layinsa a haɗa masa, wai duk wayan da za ta yi yana jin.
Na'am.
Kaga wannan ka sa ma kanka wani takalifi, ka sa ma kanka wani aiki da kaza yana zargin kaza yana zargin kaza. To irin waɗannan wallahi ba rayuwar mutanen kirki ba ne. Domin idza sa'a fi'lul mar'i sa'at zununuhu wa saddaqa ma ya'tadu min tawakkul. Lokacin da mutum ya zamo aikinsa ya munana, to sai ya kaddara muni ga kowa. Lokacin da mutum ya zama mutumin kirki ne, sai ya kaddara kirki ga kowa. To kuma wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Amma ƙurewa da zuƙewa wallahi ba zai haifa mana ɗa mai ido ba.
Na'am.
Don haka duk abin da za mu yi sai mu seseta. Idan muka seseta sai ko mu roƙi Allah subhanahu wataala yafiya.
Na'am.
Al'amura ne da suke faruwa a rayuwa. Duk abin da muka yi, Allah shine wato mai tsaro fiye mai tsaro, wallahu khairun hafiza.
Na'am.
Allah shine fiye duk wani mai tsaro. In mutum ma kana tuhuma ta ko yana kaza yana kaza, yau da gobe za ta iya yin halinta.
Alai.
An gane?
Na'am.
Wa mahama takun inda mri'in min khaliqatin walau khalaqatuhu fa ala an-nas tu'lam.
Na'am.
In mutum yana ɗabi'a ko da yana ganin ba a gane shi ba, to ai kai haƙuri, al'ayyamu wata ran sai ya bayyana. Wallahi wata ran sai an gane shi. Cewa ne fa ana tuhuma ta da kaza, wani ana tuhuma. To ko da a nan duniya bai bayyana ba, a lahira ai zai bayyana. A lahira dole abu ya bayyana. Kamar yanzu ita na Aisha, Allah ya yarda da ita, da waɗannan ayoyi guda 10 suka sauka akan cewa suna wanke ta daga abin da aka jingina mata na zina.
Na'am. Amin.
Na'am.
A lokacin da ta shiga wannan hali, wallahi duk wanda ya ci sai ya tausaya ma wannan baiwa Allah. Ta shiga cikin damuwa da ɗan adam ba kowa zai iya shiga cikin wannan damuwa ma yayi rai ba. Iyayenta sun shiga cikin damuwa ba kankanuwa ba. Amma a ƙarshe sai Ubangiji ya saukar da waɗannan ayoyi don ya tunkuɗe mata wannan ƙazafi da aka yi mata, kuma ya zama ishara ga 'yan baya har alkiyama.
Na'am.
Bayan waɗannan ayoyi sun sauka, Sayyidina Abubakar Allah ya yarda da shi, daga cikin waɗanda yake taimaka musu sai isko har da wasu su ciki masu yi mata ƙazafi. Akwai manyan sahabbai da baka tsammani, baka taɓa tunanin a sa su cikin wannan harka, amma saboda jarabawa rayuwa sai da su ma suka faɗa ciki.
Na'am.
Wallahi sun faɗa cikin wannan al'amarin da yawa. Muna roƙo Allah ya yafi mana. Allah ya yafi mana. Shi yasa idza tamma aqalul mar'i, to zaka ga qalla kalamuhu wa aikin bi humqil mar'i in kana muktar. Wanda duka ga ya cika yawan surutu, to la kai taka tsantsan da shi, akwai matsala tare da shi.
Na'am.
Dole ne sai mun iya da bakunan mu. Dole ne sai mun zama masu yadda da kaddara ta alkhairi ko ta sharri. In muna kallon abin da yake faruwa a yau a cikin ƙasar mu nan, za mu yi ta kan mamaki da wasu al'amura. Yanzu ku diba ku ga abin da ake ciki haliya a yanzu a jihar Kano. Kowa dai shaida ne nan cikin kun gani abin da ya faru a shekaran jiya. Kafin faruwan wannan waƙi'a ta shari'a ta kotu, me ya faru? Wanda duk yake social media zai ta gani, sun fito suna cewa wallahi idan kotu ta ƙwace zaɓen nan, wallahi sai mun babbake garin Kano, wallahi sai mun yi kaza. To kai awa yanzu kaga daga ƙwace zaɓe zuwa kwana 2 mutum biyu sun mutu. Kaga aikin banza, aikin wani. Kai da ka mutu, shi wanda aka ƙwace maza bai mutu ba. To da Allah ina riba? Kaga nan jahilci yayi tasiri. Wasu su yi ta kuka, amma fa shi gwamnan da aka ƙwace bai yi kuka ba.
Na'am.
To malam, wannan hauka da me zaka saka? Kaga irin wannan abin suke ta mamaki. To na farko kenan. Mu kalli abin da ya faru cikin wannan sati a garin Maiduguri. Kawai wasu suna noma su 12, kawai wasu suka je suka yayyanka su da sunan su 'yan Boko Haram. To wannan abu kanka zai ɗaure, ka tambayi kanka, wai shin mutanen nan me suke nufi ne? Kuma me za a samu bayan wannan aikin? Wallahi dole ka tambayi kanka, ka ɗimauce. Innana natahayyar wa nas'alu anfusana ma sha'anu hadha al-amr. Dole ne mu tambayi kawo kuma, wai wannan me riba? Da suna shin in musulunci ne haka musulunci ya ce ayi da'awa? Ina ma watakila a ce jama'a ku yadda ku 'yan Boko Haram ne ko mu kashe ku. Don Allah ko ta kiya ba sai ka ce na yadda sam'an wa da'a. Amma ba a gaya maka haka ba. Ba a kira ka ga addini ba. Ba a ce maka komai ba, baka san kowane irin lamari. Haka kawai sai kawai ka ji an buɗe maka wuta. To wannan me natija? Ko abin da ke faruwa jihar Zamfara a yanzu, ba wai jihar Zamfara ɗaya ba, amma tun da ita ta yi ƙaurin suna, dole da ita za mu fara. Haka kawai sai a samu ƙauye a ƙwace dabbobinsu, a ƙwace ƙarahunansu, a yi komi, kuma sai a banka ma garin wuta. To wannan kuma me fa'ida haka? Take ta mamaki. To wannan abin kai akwai dai wani abu. Wa ma asabakum min musiba.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Allahu Akbar.
Allah ta'ala ya ce, wa ma asabakum min musiba, duk abin da ya same ku na musiba, fa bima kasaba, ai fa bi sababi ma kasabat aydikum, da sababin abin da kuma kuka aikata ne. Wa ya'fu an kathir, Allah ya ce ina yafi muku daga ma mafi yawa. Don Allah jama'a, mu tsaya mu auna abin nan, mu dawo cikin hayyacin. Wallahi jama'a, muna cikin bala'i. Wallahi muna cikin musiba. Wallahi muna cikin tashin hankali. Sai ka rasa gane ma da me za ka auna abin. Iyaye da kakanni, Allah ma da ka Allah sarkin hikima, sai ya ɗauke bayan Allah duk ya tafi da su, saboda ba a ma son su ga abin, saboda abin in sun gani kwakwalwansu ba ta iya ɗauka. Mu kuma da aka bari yau da gobe har mun saba da gani, tun abin yana tayar mana da hankali, yanzu ya bar tayar mana da hankali, saboda shi yau da gobe in yi yawa dole abin ya zama maka jiki, abu sai ya zama jiki ƙwarai da gaske. To kun ga ta wannan ɓangaren muna cikin wannan tsundum ɗin jarabawa. Yanzu ku diba ku ga jiya gari irin Kano, 24 hour ba wanda zai ba fa magana sallan jami'i ake yi ba, ko baka da lafiya a asibiti ko kaza, ko ina ba wanda zai bi. Don Allah wannan alheri ne ko sharri ne? Kaga sharri ne. Yanzu a wannan kwana ɗai inda za a gaya maka hasaran biliyoyin kuɗin da aka yi, Allah ɗaya sani. Rashin wannan fitan kaɗai, irin musibar da aka samu kai a ciki. To kaga shin me fa'idan wannan abu? Amma fa a mu musulmi sai a ce an yarda qulillahumma
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Allahu Akbar.
Allah ya ce kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad. Qul Allahumma malikal mulk. Allah shine mamallakin mulki. Tutil mulka man tasha. Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so ya bashi. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Kuma Allah shi yake ƙwace mulki ga wanda ya so. Kenan ake Allah na kwacewa. Ana kwacewa kuma a sake ba wanda aka so. Biyadikal khair wato izu man tasha. Kuma Allah shi ke ɗaukaka wanda ya so, ba a mulkin ba kuma. A kawai cikin mutane Allah ya ɗaga wani. Wato zillu man tasha. Kuma Allah shi ke kaskantar da wanda ya so ya kaskanta shi. A ƙarshe aka ce biyadikal khair. Dukkan alkhairi yana hannun Allah ne gaba ɗaya. Innaka ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. To kun ga a nan yana da kyau, ina ga a ɗan yi haƙuri masu abin nan da Allah kuna ɗauke hankalin mu. Dan an kawo ko a ajiye, an tashi sai a zo a rarraba shigo da ruwan. Na'am, wato irin wannan al'amari in ya faru sai hankali ya ɓace, tunani ya tafi, ba a sake dawowa sai an afka wani musiban da ba a tsammani. To kun ga ya kamata a lokacin da za mu yi aiki kafin jaraba ta zo sai mu fara auna. Kuma wallahi abin da Annabi ya faɗi gaskiya ne. Al'umma suna shiga bala'i gwargwadon abin da suke aikatawa, gwargwadon abin da suke aikatawa. Lokacin da kuke da wuƙa da nama a hannunku, kun yi abubuwa da yawa. Yau an waye gari abu ya fita hannu, to wa za ku zarga? Wala talumanna ahadan illa nafsukum ko illa anfusakum. Kar ku zargi kowa, sai ku da ku zargi ku. Kai jama'a, mun fa saba, dan haka aka saba mana. Shikenan, ba abin da zai faru. Kuma kace in an yi kaza za a babbake gari, Najeriya za ta tashi, za a yi kaza, mu ne cibiyar kaza, Najeriya in mun daga fitina duk Najeriya ɗauka za ku awa. Wallahi ba abin da za a yi. In kana da hankali goma kawai ka bi Allah. In ba an kashe ka, an kashe banza, dan kai ba kowa ba ne. Tunda yanzu kuna kallo irin kashe-kashen da ake ta, to me aka yi? Eh, ba abin da aka yi. Tunda Allah shi ke ba da, mu miƙa ma Allah komi, mu dawo mu bi Allah gurgurun abin da Allah ya huwace mana, mu zauna lafiya. Wannan shine abu na farko da ya kamata mu. Abu na biyu, mu tsaya mu kalli yanayin da muke rayuwa a ciki. Tabbas rayuwa fa ta samu matsala. Wallahi muna cikin jarabawa. Wannan jarabawa babu wata mafita, ba makaɗaɗa, sai dai mu koma ga Allah gaba ɗaya. Domin me? Allah ne yake jaraban bayinsa. Yanzu ku diba ku ga bala'in da muke ciki na cin hanci da rashawa a cikin Najeriya. Cire tallafin man fetur ya jawo mana musiba ko bai jawo ba? Ya jawo musiba. Ita kuma gwamnati saboda kifai ba ta so a ce ta gaza. Amma yanzu a jiya kawai nawa kuka ji an dawo ana biyan kuɗin tallafi? A lokaci guda sai da gwamnati ta sake ɗaukan naira biliyan 160 ta miƙa shi. Dole a sa tallafi, in ba haka ba a dole daga jiya zuwa yau wallahi sai fetur ya ɗaga. Saboda dala dai ta ɗaga kuma naira ta ƙara lalacewa. Komai ɗin nan da dala ake siyo shi. A nan kaga da gwamnati ta yi hangen nesa da kwata-kwata ba a ma cire tallafin ba, sai a ci gaba da tafiya a haka.
Gaskiya.
To yanzu gashi an cire tallafi kuma an dawo ana biyan tallafin ba yadda aka iya, kuma ana jin kunya a fito fili a ce an dawo da tallafin nan, amma ana miƙa ma wasu ne can bayan fage dan ba a son asiri ya tono. To dan asirin ka ya tono wani abu ne, tunda kai ɗan adam ne gajiye.
Gaskiya.
To sai ya zama cin hancin ya mana yawa. 'Yan siyasa su yi, jami'an tsaro su yi, al'umma su yi, 'yan kasuwa ma su yi, malamai ma na addini su yi, da sauran al'amura. Kwarai da gaske. Yanzu kuna da labarin hadda malamai suna cin hanci? Ba wanda bai cin hanci. Yanzu in an tashi za a je gaida mai girma gwamna, ya ake yi? Group ake yi. Shi Allah ya taimake ka. Malamai ne na jiha gaba ɗaya muka zo. Nan muna da wakilan 'yan Tijjaniya, akwai wakilan 'yan Kadiriya, akwai 'yan Izala ta Jos da ta Kaduna, har da ma 'yan baro mu. Allah ya taimake ka. Nan dai kamar a ce jiha ce gaba ɗaya, kowa a wakilcin. Me ake nema a nan? So ake in za a ba da alherin a ba da gwaggwaban abu. In aka fito sai ka ji mukus ga addini. Har mun rarraba masallatai mu, mun raba duk wata mu'amala. Amma gashi a yau saboda ɗan abin da za a baka, wallahi tallahi komi yawansa ba a wata guda kana ci ya ƙare. Mun ajiye duk wancan bambance-bambance, mun zo mun haɗa kai akan duniya. Sai ka gaya mun me za mu ce ma Allah da manzon Allah?
Eh, me za mu ce ma Allah? Kun ga wannan jama'a, tashin hankali ne babba. Ya kamata mu tambayi kawukanmu, shin wancan bambance bambancen yana ina? An ajiye shi yanzu. Me ya haɗa kawukanmu? Duniya. Duniya ce ta haɗa kawukanmu. Kaga wannan abin yana da ban kunya. Kuɗaɗen da ake samu, abin da zai baka takaici, a cikin anguwa akwai 'yan siyasa, akwai manyan jami'an tsaro, akwai manyan jami'an gwamnati, akwai manyan malaman addini. Amma billahi azim, in batir na makirfon ya samu matsala, sai an kwana 3 ba a sallah da lasifika. Kwana 3 za a yi. Saboda me? Saboda babu. Yanzu da Allah, a cikin garin nan masallaci nawa ake juma'a babu kuɗin fetur da za a tada janareto? Don Allah, akwai ko babu? Kuma yanzu wannan abu ne za mu ce ma Allah saboda Allah. Muna iya tada injin a gidanmu, in mata mu ba su da lafiya muna ɗaukar lalurarsu. Amma ko me yasa shi addinin nan da muka samu ɗaukaka don shi, shi kuma ba za mu iya bashi wani abu ba? Ya kamata mu tambayi kawukan mu jama'a, shin anya da gaske muke addinin nan? Wannan ɓangaren kaga akwai matsala. Sai mu dawo ɓangare na biyu. Wannan mun fara faɗi ɓangaren malamai kenan. Ɓangaren su mabiya, muna da matsala, ba tarbiyya, ba tarbiyya a cikin mu. Yanzu yadda za ka ji al'ummar mu suna fitowa suna zagin malamai ƙarara, in ka kalli Kiristoci ba su iya haka, su ba su da malamai ne. To me yasa mutanen mu ba su da tarbiyya har ka kama sunan malami, kuma ka yadda malami, ka ce za ka iya zuwa ka ci mutuncinsa? Ka ji shaidanin mutum cikin anguwa ya ɗora malami saman Facebook yana ta surka mai zagi ta uwa ta uba. Ko malamin nan akwai ala dubban mutane a bayansa mabiyansa. Kuma gwamnati tana kallo, jami'an tsaro suna kallo, hukumar DSS suna kallo, wannan abu ya shaye share ba mai ci masa kala. Saboda me? Saboda yana da uwa a gindin murhu. Ai wannan dan siyasa wane ya daure mai gindi, dan siyasa wane ya daure mai, da an kama shi sai a ce to a sake shi, wannan yaron na wajen mu.
Subhanallah.
To Allah zama ina za mu da wannan al'amari? In ba muka kaskanta malaman, ba mu fada sauran kima har a wurin Allah. Dan waɗannan malaman, ulama ukun shufa'a uku, malaman nan naku ba su ne kuke neman ceton su. Yanzu duk wanda ya mutu zai mai sallar jana'iza? Malami ko wajen sallar jana'izar nan me yake roƙa maka? Gafaran Allah da neman rahama. To ka gama da shi, shi ma sai ka ga mutu, yanzu waye rage? Babu wanda ya rage. To ya kamata jama'a mu zama masu tarbiyya. Wallahi malami ko ba tsarin ku guda da shi ba, ba daidai ba ne ka kama sunan malami, ka kira sunansa, ka ɗora shi saman midiya, ka ce za ka ci mutuncinsa. Ko ba komi yana da 'ya'ya, ko ba komi yana da mabiya, ko ba komi wannan rigar ta ilimi ya kamata ta cece shi a wurinka in kana da hankali. To amma sai hankalin ya rufe gaba ki ɗai, a yi ta ihu, a yi ta kabbara, a yi ta maganganu irin wannan na rashin tarbiyya. Ka diba haka, akwai wani babban ɗan siyasa a arewacin Najeriya, babba. Amma wannan mutum, ku ji abin da yake cewa. Wannan mutum ɗan siyasan nan, wannan babban ɗan siyasa, abin da yake cewa, in malami ya soke mu, in malami ya zage mu, ya ce zan hau mimbari in yi mai ta uwa ta uba, kuma in sa yara su caccaɓa mai. Aka yi ta ihu ana kabara. Amma jiya, shekaran jiya, shi ma mai faɗin wannan magana ya fara gane kuri. An fara nuna mai ahir. Wallahi malam, manzo Allah da kansa yake faɗa, ya ce ku kiyaye taɓa darajar malamai. Saboda me? Saboda cin naman malami guba ne. Manzon Allah ya ce kifi da ke ruwa yana roƙa malami gafara saboda hidiman da yake jibanta na al'ummar annabi. Hidiman da yake jibanta na al'ummar annabi, kifaye ma suna roƙa mai gafara in ya kuskure. Tururuwa a cikin raminta tana roƙa mai gafara, hatta tsairu fil hawa, har da tsuntsu a sama. Don haka tunda ana roƙa mai gafara, to kai ku kai takatsantsan. Ya kamata ka kalli kimansa, ka kalli matsayinsa a idonka da kuma addininka. Amma kaga Kiristoci suna da pastor, suna da reverend, suna da kowa, wallahi ba ka taɓa jin duk abin da malamansu suka yi, wallahi ba ka jin wani ya ce musu ba za a faɗi wannan ba. In ma gyara ne, suna da hanyoyin da za su je da kuma matakan da ake bi a ji a isa a yi bayani. Malami ba warinka ba ne, ba sa'anka ba ne, ba daidai yake da kai ba. In wani magana kake da shi, yana da sa'o'in yi, sai ka tsaya ka bar shi da warinsa. A'a, tunda ba kungiyan ku guda ba, kai kana ganin ka isa, za ka yi jayayya da shi, za ka ci mutuncinsa, za ka kaskanta shi. Shi ko malaminka yana kallon abin da kake, amma ya yi shiru. To ya jira ran da ta zo, shi ma ba za ta mai kyau ba. Saboda matsala tun daga gida muke renon abin mu.
Muna kallon matsala za ta girma, amma sai a yi shiru a ƙyale ta, sai ta gagara ba yadda aka iya, sai a dawo a yi ta hauka. Kaga wannan kuskure ne babba, matsala ce. Amma fa duk wannan magana da na faɗi kan malamai, kar ku mance, kowa fa shi ke jawo ma kansa, kowa shi ke jawo ma kansa. Yanzu misali, gwamna yana laifi, ba ma'asumi ba ne, kowa ya sani. Shugabanninmu gaba ɗaya ba wanda bai laifi. Amma abin mamaki, yanzu in ina son in ga gwamna, in ina son in ga gwamna, insha Allah ta'ala daga yau zuwa gobe ko banda gobe, ina da hanyar da za a haɗa ni da gwamna wuri guda mu zauna da shi. Abinda duk nake da shi na sako zan isar masa, sai dai in ban nemi ina son in gan shi ba. To yanzu tunda so nake a gyara, me dalilin da zan zo nan cikin jama'a in zanki zagin gwamna? Kaga in na yi haka, wallahi ban taimaki gwamna ba, ban taimaki kaina ba, ban taimaki al'ummata ba. Zuwan da zan yi in gan shi, in na gaya mai, watakila ya ban uzurinsa. Wallahi abin da ta kaga ba mu kula da wannan abu kaza ba, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, wallahi suka kama mai uzuri. A'a, wallahi malam ka taimake ni. Ai hankalinmu ne yake ɗaukuwa saboda ayyuka sun yawa, amma in Allah ya da wannan magana ta kaza mu diba ta. Allah jama'a, an isar da sako ko ba isar ba? An isar da sako. Don me yadda zaka zo cikin media kana tallata su, kana kaza, kana kaza, wanda kai in an je ana faɗin naka laifin baka jin daɗi? To yadda baka jin daɗi, su ma ba su jin daɗi. Ya kamata mu kalli wannan. Ka hau mimbari, ka yi huɗuba akan gwamna, ka ɗauki minti 30 kana ta zagi, kana ta bala'i, inda ka shiga ba nan kake fita ba. A ƙarshe lokacin da za ku yi interview da gwamna ko lokacin da gwamna zai yi jawabi na minti 30 ɗin nan, wallahi in ya gama, kai da kanka sai ka tausaya masa, kuma ba za ka iya dawowa ka nemi gafara Allah ba saboda girman kai. Shaidan ya gama da kai. Ya kamata in kai kuskure ka gano kai kuskure, ka dawo ka tuba. To amma ba mu yin haka. Kuma a ƙarshe yana da kyau, ba fa sai lalle ana yi da kai ba ne tukunna ake. Ana yi da kai, ba a yi da kai. In ana yi, to ka fito ka yi addu'a, ka yi kyakkyawan fata. Dan al'amari ba zai ɗore ba a ce kullum kai ɗaya ne. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole wata ran, in dana yawman li shakhsin fa fi ghadin yataqallab. In fa yau an ji daɗi, dole gobe a canza, dole gobe gidan wani ne za a yi. Amma a ce kullum daɗin nan gidana aka sha, har na tsufa na manyanta, ni kuma ban son daɗin ne ya koma gidan wani har mutuwa, kuma ƴaƴana su zo su ɗora, kai wane ne kai? Dole ne dama yau ka ji daɗi, gobe ka sha wuya. Kuma wannan ɗabi'a ce, sunna ce ta Allah subhanahu wataala. Don haka wajibi ne jama'a mu mayar ma Allah da al'amuran mu gabaki ɗaya. Abubuwa da duk suka taso, to mu fara neman maslaha ga kawukanmu. Baka da daman da zaka iya kaiwa ga shugaba, to ka samu na kusa da shi, ka isar da wannan sako. Idan ka isar da wannan sako, wallahi jama'a ka samu uzuri har a wurin Allah. Amma ranan da muka tsaya muna ta zage-zage cikin mu, ci gaban da ake so mu samu har abada ba za mu same shi ba. Yanzu ku diba ku ga kullum abin da ake ta kallon mu, mu musulmi, ci baya tana cikin mu gaba ɗaya, lalacewa tana cikin mu, marasa aiki suna cikin mu, kaskanta yana cikin mu, zage-zage duk muke yi. Wallahi abin har abin kunya ma zai zama maka. To wannan abin ya kamata a ce muna amfani da ɗan abin da muka sani na ilimi, mu yi ƙoƙari mu gyara, mu yi ƙoƙari mu kame, mu yi ƙoƙari mu nema na kanmu. Kar ka dogara da gwamnati, kar ka dogara da wani mutum, da shi babu shi ba abin da zai tsaya a rayuwanka. Amma daga ran da aka ce an samu matsala kaza, shikenan ka dawo, wayyo Allah na, ina za mu shiga, mun bani mun lalace. Don haka kawai ni bari in yi wanka in canza jam'iyya. Ai ni har ka ji mutum yana hira da abokinsa, ai ni ban iya rayuwa ba da gwamnati ba. Don haka wallahi duk inda gwamnati take ni can ne. A'a malam, kana iya rayuwa babu gwamnati, dan an taɓa rayuwan ba gwamnati kuma ba a mutu ba. Don haka wajibi ne mu zanki haƙuri. Kuma wallahi babban abin da yake jawo mana wannan jama'a, akwai rashin ƙana'a, rashin wadatar zuci. Na biyu, akwai rashin harkan yi. Ya kamata kowane malami ya yi ƙoƙari ya nemi sana'a. Kowane mutum, ba malami ba, kowanne mu ya yi ƙoƙari ya nemi sana'a. Wannan sana'an da ita ake ɗan samun abin da aka ci, da ita ake samun kaza kaza. Addini za mu yi shi, to mu yi shi don Allah, don neman yardan Allah. Sai kaga addini kullum yana ci gaba. Allah maɗaukakin sarki ka yi mana muwafaka. Allah maɗaukakin sarki ka sa mu dace. A nan ya kamata mu dakata. Abin da muka yi daidai, Allah maɗaukakin sarki ya karɓa ya ba mu lada. Allah, abin da muka yi na kuskure kuma, Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Amin. Amin.
Allah ya saka malam da alkhairi. Allah ya ja rayuwar malam, ya ƙara malam lafiya, ya kare gaban shi da bayan shi alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai tambayoyi.
Abin tambaya, wannan ta aiko da sadaka, tana roƙo a mata addu'a da ita da 'ya'yanta da mahaifinta da iyayenta, kuma tana neman malam ya mata bayani akan hukuncin cin kayan tsuntuwa, musamman kaza ko dabba wani abu, musamman kaza ta shigo cikin gidanta sai aka yanke ta aka cinye namanta, yaya hukuncin yake?
Na a wannan wanda ta aiko da sadaka tana neman addu'a ga kanta da 'ya'yanta da mijinta. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya amshi addu'o'in da take nema na alkhairi. Allah ya shirya 'ya'yan, mijin nata Allah ya shirya musu gaba ɗaya, kuma ya hore abin da za a samu abinci na yau da gobe. Kuma wannan alkhairi ne a isko mace tana nema ma 'ya'yanta da mijinta irin wannan alkhairi na addu'a har ta iya ɗaukan wani abu na sadaka. Kaga wannan abu ne muhimmi ƙwarai da gaske wanda ya kamata sauran mata su yi koyi da su akan wannan ɓangare. Na'am, abu na biyu, wannan abu da ta faɗa suna faruwa a cikin al'ummar mu ƙwarai da gaske. Dabba ta shigo cikin gidanka, ka kama ka yanke ka ci ba tare da ka san wannan dabba ta waye ba. Wanda wannan ina ga ba buƙatar sai ka yi tambaya, tunda ka san abin haramun ne, abu ne da yake haramun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu lahamin nabata bi haram fannaru aula bihi. Dukkan wanda yayi kiba aka samu tsoka ɗaya ta haram, to ba zai shiga aljanna ba sai an kai shi wuta an wanke wannan tsokar tukun da ya koma aljanna. Shine ma'anan fannaru aula bi. Ya kamata lokacin da kai daidai ya zama ka sani. Sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya musulunta yau kuma ya je sallah, sai ya ji annabi ya karanta idza zilzilatil ardu zilzala. A ƙarshe sai ji annabi yana karanta wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Yace ya rasulullahi, hadhihi ayati hasbi hasbi ila yawmil qiyamah. Yace annabi, waɗannan ayan biyu wallahi sun ishe ni.
Na'am.
Wasu ayoyi ne? Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wanda ya aiki ko kusan kucin kwayan zarra, khairan, inna alkhairi ne, yara jaza'u amali, to zai ga sakayyan aikin. Haka man ya'mal mithqala dharratin, faman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Haka wanda ya aiki na sharri ko kwatankwacin kwayan zarra, yara jaza'u amali, zai ga sakayyan wannan aiki da yi. Sai ce rasulullahi, wannan ayoyin guda biyu sun ishe ni rayuwa gaba ɗaya. Manzo Allah ya murmushi ya ce sun ishi duk duniya. Waɗannan ayoyin guda biyu sun ishi duk duniya. Wallahi in muka ɗauke su muka ɗora su akan sikeli, duk abin da za mu yi sun ishe mu. Don haka irin wannan abu da ta faɗa yakan jawo a samu kangararrun 'ya'ya cikin gidansu. Daga nan yara suke farawa cin haramiya, aikata haram, an koya musu sata tun suna ɗauki kajin mutane da agwagi, har akai ga ana ɗauki takalma a masallaci, har akai ga an fara saye reza ana zuwa kasuwa, kamar lokacin ana tsohuwar kasuwa. Wani mutumin ƙauye ya zo ya sai da gyaɗa, ya ɗai dunkula ɗan buhun haka cikin aljihu ya tura a shi. Shi ko ɓarawa ya ga aljihu ya taso haka sama, sai ya ɗauka wallahi kuɗi ne. Sa reza ma ya falke a cat. Shi kan bai sani yana ta kawo sai ga buhu ya tsalle ya faɗi, ko da ya ji mai ce inna lillahi wa inna ilaihi. Kaga ana an ɗauka cewa to daga nan fa cikin gida ake fara sata. Saboda haka wallahi haɗari ne ƙwarai da gaske. Kuma yana da kyau duk abin da za ka yi a matsayinka na uwa ko uba cikin gida, kar fa ka ɗauka kai abin nan ya wuce a banza. A ƴaƴanka ba za su ɗauki wannan abin. Da haka aka ce ko rigima mutum zai da matansa, kar ka yi gaban ƴaƴanka. Ya kai kawai abin da ya shafi ka da kai sai ita. Wannan shine adalci. Amma bai kamata ku zo kuna rigima kan wasu abubuwan da ba su taka kara su karya har yaran ku su gano wallahi ba ku da mutunci. Wannan daga nan an samu matsala. Don haka mu yi ƙoƙari mu gyara tarbiyyar mu, mu roki Allah kuma madaukakin sarki ya shirya mana gaba ɗaya. Na'am.
Sai wannan ya ce, malam, don Allah ina so, ina neman a yi min bayani akan falalar istighfari.
Na'am, yana neman a mai bayani akan fadalan istighfari. Fadalan istighfari a fili yake. Kuma wannan lokaci da muke ciki wajibi ne jama'a mu kama istighfari. Saboda wallahi summa tallahi ba abin da za mu fita daga wannan rintsin irin mu kama istighfari. Bayan kuma mun istighfari sai mu intiqali min af'alil madhamuma ila af'alil mahmuda. Mu ko bar laifi. Muna istighfari a matsayin ibada ko mu intiqali daga laifi gaba ɗaya. Mu dawo mu bi Allah shi kadai. Shine mu bar ganin kowa yana da, mu bar ganin laifin wani da wani. A mu fara da laifukan kawukan mu. Mu fara da laifukan kawukan mu. Idan muna farawa da kanmu to abin zai mana sauƙi. Amma lokacin da muka ɗauki laifi kan cokan muka ce wani, Saboda wani, saboda wani, saboda wani. To abin fa jama'a zai baka mamaki. Yanzu ka duba ka ga shugaban ƙasar mu na Najeriya a wannan conference ɗin da ake na Majalisar Ɗinkin Duniya. Kaga jawabin da shugaban ƙasar mu yayi. Abin takaici shine kai da ƙasarka take cike da matsaloli, amma sai ka tashi kana faɗin wai ƙasa kaza ya kamata a diba maganan juyin mulki, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. A juyin mulki, kai ga bala'i cikin gidanka.
Na'am.
Ba a dawowa. Kuma wannan yana daga kurakuran da muke samu, mu ɗauki matsalar mu mu kai ma turawa ko maƙiyinka. Maƙiyinka mutum ne kuka nemi mace tare da shi neman aure, sai Allah ya sa ka kasa shi, kuma yana bala'in santa. Kawai da ya rigima da ita sai ya zo wajen kai ga maka wai kai yake so kai alƙalanci. To Allah ga abin da faru tsakanin. To Allah jama'a, za a samu adalci?
Na'am.
To yanzu kuma ku haka muke yanzu, wai mu ɗauki laifukan wai mu kai ma turawa. A ɗauki wai yanzu kaga matsalan tsaron jihar Zamfara, sai a ruga a tafi Ingila. Ingila gidan wa? Gidan Tony Blair. Tony Blair ko Ingila ta bari da shi, shi ma ya expiring, ya tashi aiki. Sai a je akwai cibiyar Tony Blair ta ƙwarewa da tsaro da kaza kaza, wai shi zai ba da shawaran ya za a yi tsaro na jihar Zamfara. Don Allah jama'a, ba a yi kuskure ba? To an samu cikin shugabanninmu da suka gabata masu wannan aƙida, a tashi a je a gaya ma turawa, wanda kuma mu a matsayinmu na musulmi mun san maganin wannan musiba ƙwaya ɗaya ne rak, shine mu koma ga Allah. Wallahi dole sai mun koma ga Allah. Abinda zai baka sha'awa, akwai wani gwamna da na gani a wani hotel da muka sauka, suna ne Anwarul Kiswa a cikin Makka. Hawa tun daga na biyar, na shida, na bakwai, na takwas, na tara, hawa wato a taƙaice hawa na bakwai, takwas, tara, 10, 11, gaba ɗaya shi ya kama ma al'umma ta. Ana can ya biya musu umra, ana ta addu'a, matsalolin da jihar su suke ciki Allah Ubangiji ya kawo sauƙi. Kuma wallahi sai da Allah ya kawo sauƙi, wallahi sai da Allah ya kawo sauƙi. Jama'a, addu'o'in fa da muke suna amfani ba, wallahi suna amfani.
Na'am.
Dan da addu'a ba ta amfani, jiya da ba a ƙwace gwamnati a hannun wasu aka ba wasu. Wallahi addu'a ce. Dan bai yiwuwa ka zo ka zalunci wanda bai ci ba bai sha ba, Allah ya zura ido ya ƙyale. Wallahi ba zai yiwu ba. Du'aul mazlum mustajabu, laysa bainaha wa bainallahi hijab. Haka manzon Allah ya ce, wanda duk ka zalunce shi in yayi maka addu'a, wallahi ga ya mawuka ga ya majini na wuce ne can, Allah zai biya wannan buƙata. Da haka wallahi jama'a, duk abin da kuke da yanzu ba da muke ciki jama'a, duk nan da 'yan gudun hijira za mu koma. To da Allah yanzu misali, Allah ya tsare, an fasa Najeriya su zama 'yan gudun hijira, ga yamun cikin ƙasashen Afirka wace ƙasa za ta iya ɗaukar mu? Kaga inda matsalan take kenan. To amma albarkan addu'o'in da muke, kaga kulle-kullen da suke ta mana, yau a kulla wancan, gobe a kulla wancan, jibi a kulla wancan.
Na'am.
Amma ku diba ku ga jama'a, har yau daren dakam Allah maɗaukin sarki ya tsare. Yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim wa yaba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Dan haka jama'a, mu kama istighfari. Istighfari yana da matuƙar alkhairi, istighfari yana da matuƙar daraja. Malamai sun haɗu, musamman malaman ƙasar mu nan, suke cewa in kana da wata buƙata da ta gagara, ka buga, ka buga, ka buga, abin ya tsit, suka ce to ka kama abu biyu, Allah zai kawo maka mafita. Shine ka kama istighfari da salatin manzon Allah. Ka kama istighfari, hashahu an yuhrimar raji makarimahu aw yarji aljaru minhu ghayra muhtarim. Da haka istighfari wallahi jama'a ba ƙaramin tasiri da falala yake da shi ba. Allah maɗaukacin sarki yana karɓar addu'o'in da bayi suke. Kada mu yi wasa, kada mu takaita. Istighfari ibada ne, istighfari lafiya ake samu in ana yin sa, ana samun buɗi na arziki, ana samun kwanciyar hankali, ana samun zaman lafiya. Kai hasali ma mutumin da Allah ya jarabe shi da rashin haihuwa, rashin haihuwa, malamai suka ce wallahi in ka kama istighfari Allah maɗaukakin sarki zai baka haihuwa nan take.
Na'am.
Haka wanda aka jarabe shi da haihuwan 'ya'ya mata, yana son Allah ya haɗa masa da maza, to ya kama istighfari, Allah zai haɗa masa. Haka wanda aka jarabe shi da 'ya'ya maza kawai, abin ya dame shi, yana son da a haɗa mai da mace, wannan kaga ɗabi'a ce ta rayuwa, shi ma ya kama istighfari, Allah zai surka masa, zai bashi 'ya'ya mata. Haka wanda aka jarabi 'ya'yansa da kangara, ya buga ya buga abu yaƙi, to ka kama istighfari, Allah madaukin sarki yana kawo shiryen 'ya'ya a ƙarƙashin istighfari. Haka mutumin da yake da ciwon da an buga an buga, an je asibiti, an yi nan an yi nan, ba a gane ba, to suka ce ya kama abu biyu, ya kama istighfari da kuma ciyarwa. Ina ga wannan tambayan ita ce ta ƙarshe. Wato zan ba da wata kisa da ta faru a Libya.
Allah saka da alheri.
Jiya nake karanta wannan kisan.
Kun san an yi ambaliyar ruwa a Libya. Wannan jiha da aka yi ambaliyar ruwa, jiha ce ta fi girman garin, amma kaf ruwa sun share garin. Amma abin mamaki, akwai wani mutum gidansa yana nan daren dakan, babu abin da ya taba gidan.
Allahu akbar.
Wallahi gidan yana nan, ba abin da ya taba shi. Shine ake hira da shi jiya, ake tambaya, ake ce masa, "Alhaji, wai duk ruwa sun share wannan gari kaf, amma gidanka lafiya lau, ba abin da ya taba shi ko kwarzani. Me sirrin? Wasu injiniyoyi ka ɗauko wajen gini?" Ya ce wallahi babu. Ya ce wanda duk suke gina mutane gida a unguwa su suka gina mu. Aka ce, "To me sirrin wai?" Ya ce, "To ni dai abin da nake gani," ya ce, "tsakani da Allah akwai marayu guda bakwai cikin gidan nan, su nake ciyarwa. Ina ga albarkan wannan abu ne da nake." Kai tsaye malamai suka ce wallahi wannan darajar ce Allah ya dube ka da.
Allahu akbar.
To Allah ku ji jama'a, marayu ya riƙe yana ciyarwa, tsakanin bakwai da kuma akasara min ba riƙe adadin ba. Ya ce ya riƙe waɗannan marayu yana ciyarwa nan, wannan abu Allah maɗaukin sarki ya dube shi da rahama. Ku ba ku ga wannan. Sa'an nan na biyu, akwai wani mutum shi kuma shi ma a Jaziratul Arab, ya tafi Ingila, an auna shi, aka gano yana da kansa na ciki. Kansa na ciki, duk wanda ka gan shi da shi, wallahi sai dai a ce kabari salamu alaikum, dan ba magani. Shine likitoci suka ce to fa sai an yi aiki, amma mutum 100 in an yi aiki da kyar mutum guda yake tsallakawa, 99 duk kabari suke wuce. Don haka ka koma gida ka yi shawara da yan uwa. Sai ya koma gida. Da ya koma gida, yau ya dira gida kawai sai ya kwanta bacci. Akwai wata makwabciyarsu nan, wata mata ce, mijinta ya rasu ya batta da iya ƙanana, shi ya ɗauki nauyinsu tun rasuwar mijin. Yana kwance bacci kawai sai mafarkin matan nan ta ce, "Wani, damuwan nan da kake ciki da wannan matsala ta kansa, ba sai in yi maka aiki ba, wallahi Allah zai baka lafiya." Kawai sai ya farka, sai mamaki, ya ce, "To matan nan dai bata ma san ban da lafiya ba, amma kuma ga abin da ta ce." Ya ce ba damuwa. Bayan ya gama shawara ya koma Ingila, da aka zo aka sake auna sai aka isko babu ciwo, Allah ya warkar da shi. Ta iri-irin waɗannan abubuwa, abubuwa ne masu matukan fa'ida da alkhairi ga rayuwar musulmi. Da haka kada.